Idan yau baka tafi kasuwa ba, shin kasuwancinka zai ci gaba da gudana? Koko idan babu kai kasuwancinka zai dakata? Amsar wannan tambayar ita take rarrabewa tsakanin buga-buga da kuma kasuwanci. Wannan sabon shiri ne muka kawo muku wanda muka sama taken sirrin gina kasuwanci. Makasudin wannan shiri shine ya nuna mana yadda ake gina kasuwanci, kurakurai da 'yan kasuwa suke yi da kuma yadda za a bunƙasa kasuwanci domin samun ci gaba mai ɗorewa. Idan kun shirya, ku biyo mu a cikin wannan shiri namu domin ku samu amfani, mu amfana gaba ɗaya don bunƙasar al'ummarmu baki ɗaya. Kafin in duƙufa a cikin wannan shiri, zan so in miƙa godiyata kuma in gabatar muku da kamfanin da suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Shi ne kamfanin Crown Takaful Insurance Limited. Kamfanin Crown Takaful Insurance Limited kamfani ne wanda ya kawo muku tsare-tsare na insurance daban-daban domin biyan buƙatunku tare da kuma lura da ƙa'idodi na shari'a. Duka abin da suke gudanarwa na insurance ya yi daidai da tsari na shari'ar Musulunci, kuma abu ne wanda zai amfani al'umma baki ɗaya ba tare da kuma sun kauce ma abu mai muhimmanci, ma'ana shari'a ba. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓi kamfanin Crown Takaful Insurance kamar yadda za ku gani a ƙarƙashin akwatunan talabijin ɗinku ko kuma wayoyinku. Kamfanin Crown Takaful Insurance, muna godiya da ɗaukar nauyin wannan shiri. Bayan haka kuma wannan shiri yana zo muku ne tare da haɗin gwiwar wani kamfani mai suna Craft Advisory Services Limited. Wannan kamfani na 'yan kasuwa ne ire-iren ku. Kamfani ne wanda zai taimaka ma ko yake taimaka ma 'yan kasuwa domin gano matsalolinsu, ba su shawarwari da kuma taimaka musu wurin bunƙasa kasuwancinsu domin ci gaba na yau da gobe. A cikin shirin namu na yau za mu yi tattauna ne akan bambanci da ke tsakanin buga-buga da kuma kasuwanci. Ma'ana hustling kenan da kuma entrepreneurship a turance. Na san da yawa yanzu a wannan zamani namu kowa ma ya zama entrepreneur. Wannan kuma abu ne wanda muka sani kuma mun san dalilan da suka kawo haka. Saboda ayyuka sun yi ƙaranci, sannan kuma yanayin rayuwa ya tsananta, kowa yana buge-buge ya samu yadda zai rufa ma kanshi asiri. Wannan abu ne mai matuƙar tasiri kuma mai amfani ga al'umma. Sai dai inda matsalar take shine waɗanda suke buga-buga, suke hustling, suna kiran kansu da entrepreneurs, suna kiran kansu da 'yan kasuwa. Amma tambaya a nan shine, idan yau baka fita kasuwa ba ko baka je wurin aiki ko sana'ar da kake yi ba, shin aikin nan zai ci gaba da gudana? Kuɗi zai shigo ma wannan kasuwancin? Idan amsarka ita ce a'a, to ko da ka kira sunan abin da kake kasuwanci ko ka kira shi da entrepreneurship, to ba haka ba ne. Abin da kake yi buga-buga ce kawai. Domin buga-buga abu ne wanda yake amfani da ƙarfinka da kuma lokacinka domin ka yi amfani da waɗannan don ka samu abin da za ka rufa ma kanka asiri. Ba muna raina buga-buga ba ne, ni ma nan ina tawa buga-buga daban-daban, abu ne mai kyau. Illa ina son mu san bambanci tsakanin buga-buga da kuma kasuwanci. Domin maƙasudin wannan shiri akan kasuwanci ne ba buga-buga ba. Idan muka rarrabe tsakanin buga-buga da kasuwanci, zai mana tasiri wurin fahimtar maudu'an da za su biyo baya a cikin wannan shiri. Domin duk maganar da muke yi da 'yan kasuwa muke yi, entrepreneurs, ba waɗanda suke yin buga-buga ba. Ina ƙara maimaitawa, ba muna kushe buga-buga ba, ba muna kuma rainawa ba, abu ne mai kyau, balma ana buƙatan shi a rayuwa. Amma duk da cewa kana yin buga-bugarka, idan har kana da sha'awar a ce kasuwanci kake yi, to yana da kyau ka san cewa ga shi kuma tsarin kasuwanci yadda yake, ga yadda ya kamata ka gudanar da tsarin kasuwancinka. Domin wasu suna tunanin suna yin kasuwanci ne ko kuma suna yin buga-bugarsu da tunanin kasuwanci ne. Amma wanda yake yi ya san cewa eh, wannan ina yi ne a gefe kamar yadda ake cewa side hustle, amma ga abin da na sa gaba. Ƙila mutum ma'aikaci ne ko kuma yana da kasuwancin da yake ginawa Sannan kuma akwai buga-buga a gefe. Sannan kuma idan aka ce buga-buga, ba wai ana raina ba ta da alaƙa da nawa mutum yake samu. Mutum zai iya samun manyan kuɗi, maƙudan kuɗi a buga-buga. Sai dai lokaci ɗaya ne, ba abu ne wanda yake ɗorewa ba. Yau za ka iya ka samu, za a ɗauki dogon lokaci baka samu ba, ko kuma abin da ka samu yau baka san me za ka samu gobe ba. Ka zama kenan kullum dai za ka fita ka ga me Allah zai kawo, a kama, a dafe, a samu. Wani abu ne mai kyau, ba wai mun kushe hakan ba. Amma idan muka duba a ɓangare na kasuwanci, wanda shi ne za mu duƙufa da bayani a kai, za mu fahimci cewa yana samar da tsari ne wanda yake rage dogaro da kai mai kasuwancin nan. Ko kana nan ko baka nan, kasuwanci zai ci gaba da tafiya idan har ba wasu kuma matsaloli na daban suka shigo a ciki ba. Shi buga-buga yana da wasu alamomi ne kamar haka. Na farko, kana sai da lokacinka ne ko ƙarfinka domin neman kuɗi. Idan ka fita ka yi aiki, ko kuma ka fita ka tsare shago, ko kuma ka yi amfani da ƙarfinka, za ka samu kuɗi. Ranar da baka fita ba, ba za ka samu komai ba. Misali, wanda yake da shago yana saye da siyarwa, abin da yake yi trading ne yake yi, saye da siyarwa yake yi, amma ba yana gina wani kasuwanci ba ne. Domin idan har bai fita ya buɗe shagon nan ba, to ba za a zo a saye ba, ba wanda zai zo ya siya wani abu, kuɗi ba za su shigo shi ba. Wannan yana nuna kenan lokacin shi ne yake siyarwa. Wanda yake yin aikin hannu, misali wanda yake ɗinki, idan har sai ya taka tela sannan zai iya yin ɗinki, kenan ran da bai fita ba, bai yi ɗinki ba, ba zai samu kuɗin shiga kenan ba. Haka wanda yake tuƙa mota misali, ya tuƙa mota a biya shi ya dawo, ya zama ma'aikaci ne kawai. Bambancin shi da wanda yake ma'aikacin gwamnati ko ma'aikacin kamfani shine shi yake samar ma kanshi da aiki, abin da ake ce ma self-employed kenan a turanci. Ba wani kake ma aiki ba, kanka kake yi wa aiki, amma kai ma ma'aikaci ne, domin sai ka fita za ka samu. Balma wanda yake ma'aikaci, musamman a ce ma'aikacin gwamnati ne, to ya fi ka wani tabbaci da kwanciyar hankali na samun kuɗi. Ba lallai ya samu da yawa ba, amma ya san zai samu idan wata ya ƙare, saboda shi ɗan albashi ne. Kai kuma idan ka fita ka nema za ka samu. Mai saurare, ina son mu lura da wani abu a nan. Ba wai muna ƙoƙarin nuna wani ya fi wani ba ne, nuna fifiko. Kawai muna ƙoƙarin mu rarrabe ne tsakanin waɗannan abubuwan guda biyu. Kamar yadda na ce ɗazu, wanda yake siye da siyarwa, shi ɗin ma zai iya gina kasuwanci. Hakan baya nufin duk wanda saye yake siyarwa ba zai iya gina kasuwanci ba, a'a. Amma bambancin wanda yake samar da kasuwanci ta wannan fuskar da wanda kawai buga-buga yake yi shine tsare-tsare da aka samar a cikin wannan kasuwancin. Idan akwai tsare-tsare, akwai ma'aikata, ana kuma bibiyan ina kuɗi ya shiga, ina kuɗi ina ya fita. Sannan kuma ayyukan da ake yau da gobe akwai mutanen da za su yi wannan aikin ko da kai baka nan, to wannan ya zama kana gina kasuwanci kenan. Shi haɗarin buga-buga shine za ka iya ka shekara 10, shekara 15 ko sama da haka kana yin buge-bugenka, amma rana ɗaya da ba idan wani abu ya sami mutum ko kuma ya zama ba zai iya yin irin wannan aikin ba, sai ya fahimci cewa bai gina komai ba. Duk wahalar da ya a baya ta mai amfani a baya, amma ba za ta mai amfani a nan gaba ba in har ana maganar shigowar kuɗi. Saboda yanzu ba abin da ya gina, babu komai da yake kawo mashi kuɗi. Amma wanda yake gina kasuwanci zai sa lokacin shi, tunanin shi, ya samar da tsare-tsare wanda ko baya cikin kasuwancin nan, wannan kasuwancin zai ci gaba da kawo mishi amfani. Shi yana gina wani abu ne, yana samar da wani abu. Saɓanin wannan da kuma kawai yana samun wani abu ne daga lokacin shi da kuma ƙarfin shi. Idan aka ce shi wannan kasuwanci entrepreneurship, me hakan yake nufi? Idan aka ce kasuwanci, Entrepreneurship a Turance, to yana da wasu manya-manyan ginshiƙai. Na farko shine warware matsalolin mutane ta hanyar samar da abu mai amfani wanda zai amfane su, ya magance musu wannan matsalar. Ko dai ya zama abun buƙata ne, ko kuma ya zama aiki ne za ka yi musu wanda suke buƙata, wanda kuma za su iya biya. Wannan shine creating value kenan, ka samar da wani abu mai amfani kuma ka magance wata matsala da mutane suke fuskanta. Abu na biyu shine samar da tsari mai kyau a cikin gudanar da kasuwancin. Samar da tsarin nan shi ya bambanta shi buga-buga da kuma kasuwanci. Domin a buga-buga ma ana samar da abu mai amfani ne wanda mutane za su iya biya. To amma samar da tsari a buga-buga babu wannan tsarin. Amma a nan sai an samar da tsari mai kyau, tsarin da zai iya nuna ina me da me za a yi yau, ya za a yi gobe, wa zai yi aiki kaza, sannan me ake tunanin a samu, me ake tunanin a kashe, nawa ya shigo, nawa ya fita. Duka waɗannan tsare-tsare sai an samar da su, sannan kasuwanci zai amsa sunar kasuwanci. Abu na uku shine gina yadda ake yin aiki, ma'ana processes kenan a Turanci. Wannan yana nuna, yana taimakawa ya zama ko da baka nan, duk wanda zai zo ya zauna ya riga ya fahimci akwai shi a tsare a rubuce, ya zai gudanar da aiki kaza, ya zai iya yin wannan aikin daga farko zuwa ƙarshe. Wannan yana nuna ba lallai sai kana nan ba, kuma idan wanda yake yin aikin nan yau zai bar aikin wani ya zo, da an ɗora shi a hanya aka koya mishi, shi ma zai ci gaba da samar da wannan aikin kuma ya ba da abin da ake buƙata, abu mai amfani. Makasudin waɗannan shine ya zama cewa ko da kai baka nan, to kasuwancin nan zai ɗore, zai ci gaba da tafiya. Ba lallai dole sai kana cikin gudanar da kasuwancin ba. Zai iya zama kai ka mallaki kasuwancin ne, amma baka cikin gudanarwa na kasuwancin yau da gobe. Kasuwancin bai da dogaro, bai da buƙata gare ka koyaushe da koyaushe. So wannan shi abu ne mai kyau kuma shi ne makasudi na waɗannan ginshiƙai da muka yi magana guda uku. Abin da kuma ana iya samun shi a kasuwanci da yawa, amma ba sharaɗi ba ne, ba lallai ba ne, shine ya zama za a iya bunƙasa wannan kasuwancin, a faɗaɗa shi daga inda ake yin shi yanzu zuwa wasu wurare daban-daban, wanda a Turanci ake ce ma scalability. Amma wannan ba lallai, ba sharaɗi ba ne, amma in za a samu haka, wannan shi yake bambantawa tsakanin ƙananan kasuwanci da kuma manyan kasuwanci. Shi kasuwanci ba wai lallai sai ya zama yana da girma, ya zama kamfani irin shahararrun kamfanona da muke da su a ƙasar nan ko a duniya ba ma kaɗai ake kiran shi da kasuwanci. Za ka iya kana kasuwancin ka ƙarami, amma kana da wannan system da processes wanda za su ci gaba da tafiya ko ka tafi ko baka tafi ba. Wannan kuma bai nuna cewa ba a buƙatan supervision kwata-kwata, ma'ana ba a buƙatan sa ido ga ya abu yake tafiya. Dole sai an sa ido, amma abin nufi ba lallai kai ne za ka sa ido ba. Za ka iya kai da kanka, wani zai iya yayi a madadinka. Za ka iya ka ɗauki wani ka bashi wannan aikin, shi aikin shi kenan, ana biyan shi. Amma lallai lallai dole sai an sa ido. Abubuwan da ake buƙata ko da ƙaramin kasuwanci ne ya ci gaba da gudanarwa domin ya zama ya maida kasuwancin shi abin da za a iya kira kasuwanci, abin da zai amfane shi ko da baya nan, shine ya zama yana tattara dukkan bayanai. Duk wata yarjejeniya tsakanin shi da waɗanda yake ba kaya ko waɗanda yake yi ma aiki akwai rubuce, akwai a tsare, ana bibiyan duk wani shiga da fitan kuɗi, ana kuma tsara ya kuɗin ma zai fita, sannan ta ina ake tunanin kuɗin zai shigo, sannan kuma ayyukan da ake yi ya zama akwai su rubuce ta yanda ko da wanda yake yin wannan aikin yau baya nan, gobe idan aka ɗauki wani aka ɗora shi a hanya, to zai ɗora daga inda wancan ya tsaya. Wannan shine dalilin da za ku ga kamfanona kullum ana ɗaukan ma'aikata, wasu suna barin aiki suna ritaya, wasu ma suna barin duniya lokaci ya yi, wasu ba lafiya, amma aikin da ake bai taɓa tsayawa ba. Saboda yau idan ba wannan, gobe wani zai iya zuwa wurin nan kuma zai ci gaba da gudanar da wannan aikin kamar yadda ake buƙata. Na san yanzu masu sauraro za su tambaya, to idan yanzu ina son ko na fahimci cewa buga-buga nake yi amma da na ɗauka kasuwanci nake ko kuma ina son gina kasuwanci, ta ya zan mai da wannan buga-bugar tawa ta zama kasuwanci? Wannan tambaya ce mai kyau, zan kuma ba da takaitaccen bayani akan wannan a wannan gaɓar da muke magana. Abu na farko shine yanayin tunaninka tun farko, tsarin tunani, abin da ake ce ma mindset, dole sai ya zama irin na 'yan kasuwa. Domin shi ɗan kasuwa babban abin da yake tunani ko irin mahangar shi shine ya za a yi in samar da abu mai ɗorewa, ya za a yi in samar da abu mai amfani wanda za a yi yau, a yi gobe, a yi jibi ma inda rayuwa idan Allah ya yarda. Wannan yanayi na tunaninka shine mafi girman jarin kowane ɗan kasuwa, kuma wannan shi zai zama maudu'inmu na gaba in Allah ya yarda. Bayan ka samar da wannan tunanin, abu na gaba shine ka fahimci a yanayin buga-bugar da kake yi yanzu, ya za a yi abu ne wanda za ka iya samar da tsare-tsare, abu ne wanda ake buƙata yau da gobe, abu ne wanda ana buƙatar shi. Domin wata buga-bugar wasu za ka ga cewa abin da za su yi yau daban, gobe idan aka ce ana neman kaza za su yi wancan daban, ko yau su siyar da wannan, gobe su siyar da wancan. To dole sai mutum ya natsu ya fahimci me yake so ya gina. Idan kana gini, dole ka mai da hankalinka a wuri ɗaya, a wurin da kake so ka yi gini. Ba za ka dinga kallon wurare daban-daban, ka kai bulo can, ka kai bulo can, ka kai bulo can ba. Zai ɗauke ka dogon lokaci kafin a ce ka gina duka waɗannan wuraren. Amma za ka iya farawa da ɗaya wanda kake ganin ka fi ƙarfi a kai, kuma akwai kasuwar wannan sana'ar da kake yi ko kuma wannan aikin da kake yi. Idan ka zaɓi abin da za ka yi, to sai ka zo ka ga ya za a yi ka samar da tsare-tsare wanda za su mai da abin nan ya zama abu na yau da gobe. Misali, idan mutum yana ɗinki, na ba da misalin ɗinki a wurin a kashe da muke magana kan buga-buga, misalin buga-buga. Idan mutum yana ɗinki, za ka iya ka ga cewa to maimakon a ce ni ya za in mai da ɗinki na daga buga-buga ya koma ko daga sana'a ya koma kasuwanci mai zaman kanshi. Muna da manyan 'yan kasuwa da suka yi haka akan ɗinki, kuma ta haka aka samar da fashion brands da yawa da muke da su a ƙasar nan da kuma duniya. Abin da za ka yi shine ka yi tunanin ya za a yi ka samar da akwai mutanen da suke neman aiki waɗanda sun iya ɗinki, ko kuma idan aka koya musu ɗinkin za su koya kuma za su ba da abin da ake buƙata. To ya za a yi ka kawo wani wanda za ka koya mishi aikin nan? Idan ka koya mishi aiki, ya zama cewa ba kai kaɗai kake yin wannan aikin ba, shi ma yana yin aikin. Amma da sunanka, da sunan kamfaninka ko sunan sana'arka ko sunanka da aka san ka da shi, kai kake da wannan wurin. Duk abin da zai shigo da abin da zai fita ana rubuta shi, ana ƙayyade shi, kuma kun yi yarjejeniya ta adalci ba ta cutarwa ba tsakaninka da wanda zai maka wannan aikin. Domin idan ka danne shi, to shi ma zai kuce, zai koma wani wuri, shi ma ya ce zai je ya gina nashi, domin shi ma ai ɗinki ne kuma ya iya ɗinkin. Sai ka yi amfani da sunanka. Kai yanzu abin da za ka mai da hankali ba wai wurin yin ɗinkin yau da gobe wurin taka tela ba, a'a, hankalinka zai koma wurin ya za a yi ka janyo mutane, ya za a yi sunan nan naka ya zama ya bunƙasa, mutane sun aminta da cewa ka iya ɗinki, kana ba da abin da ake buƙata. Sannan kuma ƙila idan sauƙi suke nema ko wani abu makamancin haka, duk dai za ka iya samar da waɗannan abubuwa. Idan ka mai da hankalinka akan wannan hanyar, sannan ya zama cewa duk abin da zai shiga da abin da zai fita ana rubuta shi, ana tsarawa, ba a ɗaukan kuɗi duk yanda aka ga dama. Sannan kuma akwai kuɗi da aka sa na wannan kasuwancin ya ci gaba da gudanar da kasuwancin. Ka fahimci nawa kake kashewa wurin hayar shago, wurin kuɗin wuta da ire-iren waɗannan abubuwan. Ka fahimci kuma nawa ya kamata yanzu ka yi cajin ɗinki, saboda kuɗin da kake kashewa ga abin da kake kashewa a wata. Sannan kuma ga irin Abin da kake buƙata, ɗinkin da za ka iya yi a wannan lokacin. Wannan zai taimaka maka ka samar da tsari da za ka sanya ma nawa ma ya kamata a ce kana cajin wannan ɗinkin da kake yi. Ta wannan hanyar, kaɗan daga ciki kenan, abubuwan sun fi haka, amma na ɗan tsakuro bayani ne kaɗan, wanda idan kuka ci gaba da biyo mu a shirin nan, za ku ji yadda ake gina kasuwanci tun daga farko, tun daga tunani har zuwa lokacin da za a zartar da shi, har ma yadda za a faɗaɗa shi ya zama ya samu bunƙasa da wasu mutane ma za su iya shigo su zuba hannun jarinsu a cikin kasuwanci. So idan mutum ya yi haka, wanda yake aikin tela, wannan zai ba shi dama ya zama ya bunƙasa adadin telolin da yake da, yana ɗaukar waɗanda suka iya ko zai koya musu ɗinki, ya ba su tsari, ya ɗora su akan tsarin yadda yake so a mishi ɗinki, yadda yake so a yi mu'amala da waɗanda suke zuwa nema a musu ɗinki, ya yi ƙulla yarjejeniya da kuma haɗaka da masu kawo kayayyaki, materials haka. Zai ta wannan hanya za ka ga cewa zai amfani da sunan shi da tsarin da yake da, ko da bai da kuɗi da yawa, kaga amma yana yin abubuwan da suka fi asalin kuɗin shi, sai kaga mutane suna zuwa suna neman wannan tsarin. Sannan ko da baya nan, akwai waɗanda suke yin ɗinkin nan. Wata rana ma zai kai ga matakin da ya ɗauki wanda iya aikin shi shine kula ko mu'amala da kwastomomi masu zuwa, wasu kuma iya aikinsu shine ya za a yi su tallata wannan aikin da ake yi. Ta wannan hanyar mutum ya zai iya mai da wannan buga-bugan tashi zuwa sana'a, zuwa kasuwanci ƙwaƙƙwara wanda zai iya dogaro da shi, ya samar da ayyukan yi, ya samar da kuɗaɗen shiga, kuma ko da baya nan ko ya bar ɗinki kwata-kwata, zai ci gaba da samun amfanin haka. Wannan shine babban misali da zan bayar domin lokaci. Masu sauraron mu, duka-duka abin da za mu iya kawo muku a wannan maudu'in namu na farko kenan. Amma idan kuka ci gaba da bibiyan mu, za mu warware muku tun daga farko har zuwa ƙarshe ya ake gina kasuwanci, kuma ya ya kamata a ce wanda ke gina kasuwanci, ɗan kasuwa, ya yi tunani, ya kuma zai gudanar da kasuwancin shi, ya zai faɗaɗa kasuwancin shi. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan shiri domin amfaninku da amfanin al'ummarmu gaba ɗaya. Kafin naɗe tabarmar wannan shiri, zan so in miƙa godiya ga waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Masu sauraro, ku taya mu godiya ga kamfanin Crown Takaful Insurance Limited, wanda shi ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri da kuke kallo kuma kuke amfanuwa da shi. Bayan haka kuma, wannan shiri an kawo shi ne tare da haɗin gwiwar kamfanin Cref Advisory Services Limited. Muna godiya. Kar ku manta, za ku samu wannan shirin namu a manhajojin sauraren podcast. Muna nan a YouTube da suna Al'ummar Mu Podcast. Haka kuma za ku same mu a sauran kafafen yaɗa zumunta wanda suka shafi Facebook, Instagram, Twitter, TikTok da ma dai sauransu. Ku ci gaba da kasancewa tare da wannan shiri. Idan kun amfana da shirin ko kuna da tambayoyi, mu haɗu da ku a comment section. Sannan ku tambayi kawunanku, shin idan yau na daina ko na ban fita wurin sana'a ko kasuwanci na ba, shin kasuwancin nan zai ɗore ko ba zai ɗore ba? Idan zai ɗore, to ka san kana akan hanya, abin da kake buƙata ka ƙara ingantawa. Idan kuma amsan ka ya zama a'a, to ka san cewa akwai babban aiki a gabanka, amma aiki ne mai sauƙi idan mutum ya sa kan shi da taimakon Allah. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Ina godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.